To fa, maganar Musbahu Amfara ta bar baya da ƙura a TikTok. Amina Gulak ta caccaki G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan masana'antar Kannywood, wato Marafa.com. A yau ya fito inda yake magana bayan da fa Musbahu Amfara ya ce ba zai iya auren 'yar solo ba, sannan kuma ba zai bar 'yarsa ta wannan sana'a ta solo ba, bayan da kowa kuma duk duniya ta san sana'ar Musbahu Amfara kenan. To amma kuma sai kwatsam aka waye gari ya faɗi wa'annan kalamai. To aka haka ne dai shi Marafa ya fito yake magana akan cewar fa gaskiyar magana hakan ne abinda Musbahu Amfara ya faɗa, domin kuwa ba kowane uba ne na gari zai iya barin 'yarsa ta wannan sana'a ba. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yo, what's up, wagwan? Bayan an fara yayi maganganu a gaban talk show, so maganar nashi ta bar baya da kura, inda wasu 'yan solo suka fito suna ta mayar mashi da martani, inda ita Gabon ɗin ta mashi tambaya, "Za ka iya auren 'yan solo?" Ya ce ba zai iya ba. "What was your reason?" Ya ce yawancin suna da samari guda biyar, kaza kaza, bai da hakurin da zai iya zama. Now that is true from his own point of view, that is ra'ayin shi ya faɗa, but gaskiya ne da take tahowa da consequences. Now me yasa na ce haka? Abin da yasa na ce haka shine yawanci you cannot shit where you eat. Ko a gwamnati ne, ku duba, in mutum yana cikin gwamnati ya zagi gwamnati, me ke biyo baya? Ko a kore shi ko a fitar da shi, in ma party yake a cire shi a party din. See, akwai gaskiya da idan ka faɗa gaskiya ne, but idan ka zo ka faɗa zai iya jawo maka matsala inda kake a masana'antanka da duk inda kake cin abinci. Shi yasa ba a so kai kashi a inda kake cin abinci. Ba a so. Allow other people to say it. Kai da kake cin abinci a wurin, ba don komai ba saboda discrimination. Wa'annan mutanen da kake tare da su, they have feelings, they have emotions, suna da masoyansu, suna da family, suna da 'ya'ya, wasu suna da, kowanensu yana da story, back story, abin da ya kawo shi wurin. Wani talauci ne, wani matsin rayuwa, wasu an kori, irin kowa yana da damuwan da ya kawo shi wurin. Da wanda ka gani a wani certain position, maybe wasu ba ra'ayinsu ba wai sun so ba ne, wasu they just have to do it to survive. Now I'm not justifying cewa suna yin abin kirki ko kuma ba sa yin abin kirki. Wannan tsakaninsu da Allah ne. Idan kana yin abu mai kyau, ka sani. Idan ba ka yin abu mai kyau, ka sani. So wannan ni ba zan shiga wannan hurumin tsakanin bawa da Allah shi ba. But this is a logical magana da nake so yi so da ku fahimta. Now idan aka ce kun san dai wasu 'yan siyasan, ba dukansu ba, wasu 'yan siyasan they are corrupt, suna cin kuɗin mutane kuma sannan suna bin mata, is a known fact. Now yanzu idan ɗan siyasa da kasan yana da wannan abubuwan, do you know yana da 99.9% ya auri duk wanda yake so a ƙasar nan? Akwai chance ya soyayya ya auru. Me yasa sai mata ne suke da su ba su da chance su auru? Oh, na tuna, su ma matan suna da chance idan har kina da kuɗi. Idan da a ce suna da kuɗi, wannan narrative na shi would have been a different case. Mata masu kuɗi sun ai sun san me nake magana. Ko kuma a ce wannan mace 'yar siyasa ne kuma tana cin kuɗin mutane kuma tana she's corrupt kuma tana bin maza, duk abubuwan nan duka da ya faɗa cewa ai suna da samari, in aka ce za ka iya aurenta, wallahi sai ta samu maza da yawa da za su aure ta, su ce ha ba ai za ta canza ko kuma kaza. So me yasa sai mata su ne suke da wannan problem? Judge yourself now tsakanin ku da Allah da kuke kallon bidiyon nan. Na san ba duka ba, ba za a iya samun kusan 70 to 75% na mata, ko kuma in ke mace ce ko kuma ke namiji, da ba za a rasa ke da samari guda biyar ba. Kai kuma namiji ba za a rasa ka da 'yan mata guda 10 da kake bi kana cewa kana so ba. Anyway, abin da nake so in ce at last shine enjoy and have fun and always know how to answer questions.
Ba.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Amina Gulak ta caccaki G-Fresh. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending, na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Amina Gulak. A yau ta fito a fusace inda take ta caccakar wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shugaban 'yan kwalta na masana'antar TikTok, wato G-Fresh Kano State Material. To fa ta fito ta caccake shi inda ta jajjefa masa wasu kalamai, inda a ciki dai take ce masa ya je ya ajiye wani fuskarsa kaman karas. Daga nan kuma take magana akan cewar ya je ya ajiye wani ƙiba sai ka ce buhun biredi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Bidiyon nan na wani ma G Fresh ne, kuma ku mishi share din shi ya gani, saboda ni tuna masa nake yi, kuma ku dinga tunawa abinda ya wannan mutumin yake faɗa. Shege ya aje fuska kaman karas, ya aje jiki kaman burodi, ya aje kunne kamar na loudspeaker. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ka kiyaye mu. Haka kace kwanaki ka ce ka haɗu da matarka akan live, haɗuwa kai da ita akan live. In na tsintsiya tunda ka iya zagin mutum, kana cewa mace tana ɗaukan waya, waya tana waye, tana iskanci, tana karuwanci, kuma mun san duk da wanda kake yi. Kai da dole ne ni wai mutum baya yi, baya yi, ba ta kula ka, dole ne. Me yasa kana abu kamar otondo? Kuma na rasa da Allah, matan nan taka idan ita kai ne ka fara disvirgin ɗinta ta a miliyan, ba kai ka fara disvirgin ɗin matarka ba. G Fresh, yadda take yi ma ka san kawai dai eya ne, duk da dai yar uwata ce zan ce, tunda duk jinsin mu ne, Adamawa ne, ni Adamawa. Amma magana domin Allah, maganan gaskiya, na rasa da girman Allah, ba kai ka fara disvirgin ɗin matarka ba. Duk da ban gani ba, ai kana ganin ta ma yanayin yadda take surutu, kai ta faɗa duk abin da za ta faɗa, kuma wallahi sai na muku da raddi. Kai ka cika surutu, ka zagi wayannan yamma, ka ce wannan karuwa, ka ce wannan waye, ka ce wannan waye, ka ce wannan waye. Kai baka ganin naka ne? Ku ne za ku sa wando, ku sa hada canvas, ku ce kuna ta surutu, kana yawo da ita da bakinta, ita ma kaman kibiyo, ka ce bakin wai tun da kake kana aure kana dating din mata, wai wallahi tallahi baka taba samun mace da ta kai matarka ba. Ka ji karya karya. Dole ne, dole sai an ce matarka tana da kyau? Matarka na tsatsiya, ita ba ta yawo. To bari ka ji sharrin mu mata in baka sani ba. Eh, karas sai ta iya aje sim wajen kusan guda nawa nawa, matan da suke yin haka. Eh, a jawo kana deceiving ɗin kanka da kanka. Kai ka cika sai kai ta surutu, ai wannan karo, wannan waye, wannan waye, wannan waye. To na rantsa da girman Allah, ba kai ka fara disvirgin ɗin matanka ba. Yanda ka ne neman mata, ka neman mata, ka neman mata babu adadi, ka an kai ana yi wa Allah wayo ne? Ba a yi wa Allah wayo. Inda kai da matan wasu wanda har wani ya je ɗauka shi ma ya aura, to na rantsa da girman Allah, kai ma haka aka yi da matarka. Me wani wai dan ba ni bane ba na yi, in ba ni ne na yi ba, in wani ne ya yi, kai ba kai kai ba, za ka iya ka aura, amma kai ne kai akwai zargi. Wannan dajawanci ne, wannan wawanci ne. Kai matsala da kai wawa ne kai. Daga ganin maganganun ka, wallahi tallahi G Fresh, idan ba kai babban ode ban fita a miliyan, kai mugun otondo ne. Eh, an moye ba. To wawa, kana da jifin ka mata ka da ganin ta ni ba mace ce yar wata, ni ma in na yi a faɗan hai a gaya mun, kuma me za a faɗa, a faɗa mun in na yi a gaya mun.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Marafa ya fito yake bayyana gaskiyar magana bayan da maganar da Musbahu Amfara ya yi ta tada ƙura a TikTok. Inda dai yake ta magana akan cewar fa shi Musbahu Amfara yake magana akan cewar gaskiya ba zai iya auren mata 'yar solo ba, sannan kuma ba zai bar 'yarsa ta yi wannan sana'a ba. Inda aka haka ne dai Marafa ya fito yake goyon bayansa, inda yake magana akan cewar fa wannan magana da Musbahu Amfara ya yi haka take, domin kuwa ba kowane uba ne zai bar 'yarsa ta yi wannan sana'a ba. Sannan kun ga yadda Amina Gulak ta fito ta caccaki wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, inda take ta magana akan cewar fa G-Fresh ya je ya ajiye wani ƙiba kamar buhun biredi, haka zalika kuma ya je ya ajiye wani fuskansa dija, inda take kiransa da karas. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.